أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauran mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, a kuma wannan shiri namu mai farin jini mai taken Al'umma ta Gari. Shirin Al'umma ta Gari shiri ne na musamman wanda muke tattaunawa da malamai da shugabanni da masu faɗa aji a cikin al'umma. Muna tattaunawa da su game da abin da ya shafi matsalolin al'ummanmu, ba don komai ba sai don mu ga ta ina matsala take shigowa, kuma wasu hanyoyi ya kamata a bi don ainihin magance wannan matsala. Muna gabatar da wannan shiri ne ba don komai ba don al'ummarmu ta zama mafi alkhairin al'umma, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ko ne mafi alkhairin al'umma wacce aka fidda su ga ainihin mutane. Kamar yadda kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa tazawwajul wulud al wudud fa inni mukathirun bikum al umam yawm al qiyamah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku auri mata masu son ku, kuma ku auri mata masu haihuwa, ba don komai ba sai don ni zan yi alfahari da ku a ranar tashin alkiyama. Sanin kowa ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba zai yi alfahari da ɗa mai shaye-shaye ba. Manzon Allah ba zai yi alfahari da al'ummar da take da zaman kashe wando ba, ko kuma al'ummar da ba ta da aikin fari sai na baki. Manzo sallallahu alaihi wa sallama zai alfahari ne da ainihin al'umma ta gari, kamar yadda uba yake alfahari da ɗa na gari a cikin 'ya'yan shi. A yau ma kamar makon da ya gabata mun samu bakoncin mai shari'a wanda Allah ta'ala ya ba su iko da damar hukunta duk mai laifi. Suna da wata irin tsamagiya wadda take tsamagiya ce ta kan hanya, takan fyaɗa babba, takan fyaɗa yaro. Kuɗinka, sarautarka, mulkinka, shekarunka bai hana idan ka bayyana a gaban kotu alƙali ya hukunta ka. Muna tare da mai shari'a Hafiz Sharif Tahir daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Mai shari'a Hafiz, a madadin ni kaina da masu kallon mu muna maka lale. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda ya gabata a shirin da ya gabata a wancan mako, mun kawo takaitaccen tarihin mai shari'a Hafiz Sharif Tahir, wanda yake yayi karatun shi na firamare a garin Guru, inda ya yi firamare mai suna Hausari Primary School. Sa'an nan ya yi secondary school ɗin shi a wannan gari mai suna Government Comprehensive Secondary School a nan garin Guru. Sa'an nan ya je Kano inda ya yi ainihin IJMB a makarantar CAS da ke ainihin Kano. Sa'an nan ya yi digirin shi a jami'ar wato Bayero da ke ainihin birnin Kano. Ya kare LLB ɗin shi a shari'a da civil law a shekara ta 1995. Sa'annan mai shari'a Hafiz Tahir ya fara ainihin aiki a 1997 a Ministry of Justice da ke ainihin wato garin Yobe. Sa'annan malam ya yi karantarwa a College of Legal and Islamic Studies da ke Guru, inda ya kai matakin zama HOD a wannan tsangaya mai albarka. Daga shekara ta 2012 zuwa yau, malam yana aiki a shari'a na Court of Appeal da ke Yobe a ainihin jihar wato a Damaturu da ke Yobe a tarayyar Najeriya. A madadin ni kaina da ainihin masu sauraronmu, za mu yi amfani da wannan dama mu tattauna da malam game da ainihin Gudunmuwar alkalai wajen samar da al'umma ta gari.
Alhamdulillah, Malam Shabu, kada ka ce na fiya, ka san mu lauyoyi sai a hankali.
Na'am.
Na yi makaranta Comprehensive Secondary School Gashuwa ne, ba a garin Gurba.
To, a Gashuwa ne.
Sannan bayan Bayero University na je Nigerian Law School 1996.
Na'am.
Wadda lokacin law school guda ɗaya ce, kafin yanzu an kasa mata.
An raba ta.
Gidaje daga an rarraba ta, akwai a garuruwa kusan kashi huɗu ce yanzu.
Na'am, bayan ta
Bayan ta Lagos akwai ta Abuja, akwai ta Enugu, akwai ta Adamawa, akwai ta Kano.
Masha Allah, ka kusan guda biyar kenan.
Kusan guda biyar.
To, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
To mai shari'a, abinda muke so mu tattauna da kai a wannan zama namu mai albarka shine idan muka kalli wato rumfar da muke so mu shiga, ita ce gudunmuwar alkalai wajen samar da al'umma ta gari.
Haka yake.
Amma juzu'iyyar da nake so mu tattauna a kai, wasu laifuffuka ne wanda ku alkalai kuke haɗuwa da ita ko kuma kuke haɗuwa da su waɗanda suke ainihin gurɓatar da tarbiyyar al'umma. Za mu so mu ji irin waɗannan matsaloli wanda ku alkalai kuke haɗuwa da su a kotukanku, sa'an nan ku bayyana mana hanyoyin da kuke bi don ku magance waɗannan matsaloli.
To alhamdulillah, Ustaz Shu'aibu, akwai laifuffuka kusan a wancan program da aka yi mun yi maganar akwai sace-sace da shaye-shaye.
Na'am.
Kaga waɗannan suna daga cikin manyan abubuwa da suke gurɓatar da Tarbiyya, wanda yake kuma su ne background ko asasi ko kuma
tarbiyya. tushe, tubalin farko.
Wanda in mutum yana wannan komai ma zai aikata. Mutumin da ya Ya sha wiwi, ya sha ƙwaya, zai iya kisan kai.
Gaskiya ne, musamman shaye-shaye. Gaskiya ne.
Baka ji a Kano wani lokaci wani yaro ya yanka mamansa ba ko babansa ne? To kaga wannan abu, iyaz billah, wannan abu ne babba.
Gaskiya ne.
To amma abubuwan da yanzu suka fi damun mu a kotuna da suke zuwa, wanda yake gaba ɗaya al'umma tana nema ta zama wata iri ko ta koma irin al'umma Annabi Ludu, Allah ya kiyaye kar wata Subhanallah.
Subhanallah. Allah ka tsare.
Luwaɗi. Kuma luwaɗin abin takaici ba tsakanin manya ba, za ka samu yaro ƙarami.
Ƙananan yara.
Ƙananan yara.
Subhanallah.
Wallahi kwanan nan wani ya kira wani a waya, Malam Shaibu, abokina ne, sai yanzu ma wannan ya saki tuna na ce saki kira ni muga yadda za a yi. Wallahi wani ne yana zuwa zance wajen wata yarinya.
Na'am.
Hakan nan kawai yara guda biyu sai yake aika su. Ka san dama an zo zance za a tura ɗan yaro a ɗan bashi yar ficika, yar waye, ya dawo.
Ya je ya kira.
To daga sai dai sai zarce ya saɓe yake luwaɗi, yake musu luwaɗi yara.
Wake luwaɗin?
Shi mai zuwa wajen budurwa, babban mutum, yake wa yaran ƙanana da yake aika su kira masa budurwa.
La haula wala quwwata illa billah.
To yanzu dai sai na koma ban san halin da ake ciki ba.
Wato kuna fuskantar matsalar luwaɗi a cikin al'umma.
Al'umma ga fyaɗe.
La hawla.
Ƙananan yara za ka samu mutum ɗaya shekara 50 kai 60 ma wallahi ya samu ƙaramar yarinya a cikin nan a Damaturu. Kai wannan ruwan dare ne duk Kano, arewacin kai, ko ina ne ma wannan masifar.
La haula wala quwwata illa
Kamar wata guguwa ce ta bala'i ta taso, za ga ƙananan yara, yarinyar da bata san ko kai yarinya ai shekara 2 ma an samu wanda ya mata fyaɗe.
Shekara 2?
Shekara 2 ma, malam. Da kuma 'yan talla wanda su wannan su suke ba da kansu ma.
La hawla. Masu talla.
Masu talla, yara 'yan mata wannan kai. To malam Shabu, da zaka duba kayan tallan gaba ɗaya bai fi 500 ba. Yarinya ta ɗauko goro, gaba ɗaya goron da yake kan wannan baka ake cewa ko menene, bai fi 300 ba. Wani lokaci sai ga kamar ne zuciya na ce nawa ne kuɗin goron, karɓe in ce ta tafi gida.
Gaba ɗaya ka ansa ka ce
Sai daga to ne haka ma ba ba solving, gobe ma fitowa za ta yi.
Ina. Na'am.
To irin wannan aka kawo su kotuna, wallahi takaici malam, baka ga furfura ta fi duk irin wannan damuwar ne, ka ji damuwa ta zo.
Wannan furfura ba ta shekaru ba ne?
Tana ta nan fara aiki malam, shekara ba ta feso haka ba, daga shekarar da na fara ta fara fesowa malam.
Daga lokacin da ka fara alƙalanci?
Saboda takaici na lalacewa al'umma da cin zarafin ɗan adam da sauransu.
La haula wala quwwata illa
To kaga irin wayannan abubuwa zaka gan sun yawa a kotu. Da ciki, kaga an yi wa yarinya ciki, ta zo yar talakawa malam, wallahi malam, akasari kuma 'yan talakawa ne za ka gani.
So ake ma wannan
Yi ta haihu ta rasa yadda za ta yi da yaro.
Allah ka sauke.
Amin.
To malam, bari mu ɗauki matsalolin nan ɗaya bayan ɗaya.
Na'am.
Da fatan masu kallon mu da sauran mu za su yi haƙuri da mu saboda matsaloli ne da ba su da daɗin tattaunawa.
Ba su da daɗi wallahi.
To amma ya aka iya, tunda kamar yadda muka tattauna ne a shirin da ya gabata, idan mutum yana da gyambo ko ciwon aka je gurin likita, hakanan zai goge shi da zafi da
spirit da waye da iodine.
Haka zai sa mai ba daɗi, haka za a yi haƙuri, amma aka daure aka sa magani sai a warke.
Alhamdulillah.
To haka waɗannan matsaloli suke, dole sai mun daure mun tattauna su. To malam, ni gashi ka ambaci matsalar luwaɗi da fyaɗe da yi ma 'yan mata ciki da talla. Da me ya kamata mu fara tattaunawa?
To.
Kai me kake ganin shine tubalin ɗan ba na samuwar fyaɗe da yi ma yara da luwaɗi da yi ma yara ciki da tallace-tallacen nan?
Allah malam Shu'aibu, wannan babban maudu'i ne.
Na'am.
Ai abubuwa da yawa suna ciki.
Na'am.
Illa iyaka dai mu a ɓangaren mu na kotu zan so ka ce wani irin ƙoƙari muke ka ga mun yi hallin ko mun kawo sauƙin wannan abu.
Daman shi ne ke nufi.
Dan ba mu isa mu hana shi ba gaba ɗaya.
Gaskiya ne. A matsayin ku na alƙalai.
Sai abin da ya zo gaban mu dama. To a gaskiya malam Shu'aibu Zaria, ba alƙalin da yana da 'ya
Na'am.
ko yana da 'yar 'yar uwa ko yana da ƙanwa ya ga cewa an kawo yarinya ƙarama gabansa a ce an mata fyaɗe, bai ji abin nan ya soke shi a zuciya ba.
Gaskiya ne.
Idan ba kai da gaske ba ma watakila wannan ɗin tun da dai ba ce an tabbatar ba, watakila tun daga nan ma za ka fara yin wani abu makamancin hukunci a kansa.
Gaskiya ne.
Don wani alƙalin ma zai ce ba zai ba da beli ba. Duk da dama a dokance ma dokar ƙasa akwai laifuffukan da ba a ba da belinsu.
Saboda muninsu.
Saboda muninsu. In ko za a ba da beli ma fito gaskiya akwai muna kiran stringent conditions ake faruwa.
Na'am.
Wato ka'idoji masu tsauri.
Gabanin a ba da beli.
Gabanin a bayar. Shi kanka in ka zo sai a ce sai ka nemo mutum kala kaza mai matsayi kaza.
Wanda samun shi a jiha ko a gari yana da wahala.
Yana da gida a unguwa kaza ko wani abu makamancin haka. To malam Shu'aibu, idan abin takaici saboda ba zan kiransa me zan ce da Hausa, saboda rashin faɗin dokoki na ƙasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ban ce na shari'a musulunci ba. Shari'a musulunci ko ba abin da ma fara na fi gida min shayin ko ba ga lasu ba abin da aka bari.
Na'am, ita shari'a gaskiya.
Qur'ani ba abin da the Quran did not leave anything untouched. Babu abin da Qur'ani ya bari.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ka san da yake ka san yadda muke zama ƙasar yadda ake ciki. Wani shari'a ma da muke dan ƙoƙarin aiwatarwa alhamdulillah. Muna fatan wani lokaci gaba ɗaya ce za a ɗabbaka ta.
Gaskiya ne.
To sai ka ga wani lokaci kes ya zo gurinka. Eh, fyaɗe idan mutum ya yi doka ta ba da shekara life imprisonment ma. Eh, za ka yi masa life imprisonment ko ƙasa da haka. Ko kuma
Wato wato shine dawwama a gidan yari kenan har ya mutu.
dawwama a gidan yari har ya mutu. Ko a ce daga shekara 10 ko 10 haka, ya danganta za ka gani.
Gaskiya ne. To mai shari'a, ina ganin bari mu ɗauko abin daga tushe. Ni ina ganin mu fara tattauna matsalar tallace-tallace. Domin ina ganin ta hanyar talla aka fi samun waɗannan matsaloli. Duk da dai ku ne masu shari'a, ku kuka fi sanin yadda abubuwan suke zuwa muku. Da wace irin gudunmuwa alƙalai kuke da ita wajen magance tallace-tallace, musamman irin tallan da za ka ga la yasmin wala yughni min ju'in?
Allah ya
Sai ka ga yarinya ta ɗauki gansamemiyar budurwa ko kuma yarinya 'yar ƙarama wadda ya kamata daidai lokacin a ce tana primary school ko tana secondary ko tana makarantar hadda, an ɗaura mata tallan abin da bai wuce naira 300 ko 500 ba. A matsayin ku na alƙalai, me gudunmuwar ku?
Don ai su ne masu yin cikin waɗannan akasari. In dai kaga an zo wancan yin cikin shege, iyayen yarinya sun zo an zo da yaro a cikin zanin abin an riko shi, wane ya mata ciki, to gaskiya a cikin kashi 10 kashi 9 ga 'yan talla ne.
La hawla wala quwwata.
Kuma a wajen tallan suke samun wannan cikin. Samari za su yaudare su. Akwai abin da ake cewa juye su sai kayan ma gaba ɗaya shi kenan a bata.
Gaba ɗaya ta ɗauko kayan da bai wuce 500 ba ko 300.
A bata 1,000.
Da haka duk abin da aka buƙata da ita kuma sai ta yi.
Za ta Kai kwanan nan aka samu wata yarinya daga ko mashin ne kaɗai ta kome da ta faɗo condoms ne a cikin abu na kwaroron roba aka gani gashi ya faɗo a cikin kayanta, wallahi malam.
Eh?
Condoms. To gaskiya mu abin da muke an kama irin wannan yaran 'yan talla.
Na'am.
Su kansu ma ba ƙyale su muke ba.
Na'am.
In an kamo su domin a dokance in an ce maka fyaɗe, in dai yarinya ko da ta yarda in dai tana da bata balaga ba, to mu fyaɗe ne a gurinmu.
Gaskiya ne.
In dai bata balaga ba to ya zama fyaɗe. Da yadda ta ko ba yardarta.
Na'am.
To kaga fyaɗen ma ya kasu kashi kashi.
Kashi kashi.
Akwai wanda za ga ƙaramar yarinya wanda ya fita kanci. Ƴar ƙarama wanda bata wata ma magana ba, bata san me ake ba.
Bata ma san me ake
To irin wannan kwanan nan an kawo su mun yanke mu alƙalanmu na majistar sun yanke musu hukunci mai tsanani.
Na'am.
To na tallan nan gaskiya malam Shu'aibu mu ba mu da wani huri da za mu ce mun hana talla.
Na'am.
A kotu.
Ba ku iya hana talla.
Ba za mu hana ba, amma gaskiya za mu yi mata tara yarinyar. In mun san an kamo su suna fasikanci ko mu sa a kai ta gidan prisoner Ko kuma a mata bulala gwargwadon abin da doka ta tanada.
To amma mai shari'a, baka ganin ita yarinya da aka ɗora mata talla, don kun kai ta gidan yari ko kuma kun mata tara ko kuma mata bulala, laifin ba nata ba ne? Domin wannan tallan ai kashi 90% iyaye ne suke ɗora musu.
Haka ne, Malam Shayabu. Wato ai wala tazuru waziratu wizra ukhra ne. Ba zai yiwu laifin ta tunda ita ta yi. To amma dai kuma in dai bata balaga ba kamar yadda ka faɗa, to don haka ne kamar yadda na gaya maka a wancan karan, akwai dokoki na wannan child protection law din. To mun yi ƙoƙari mun tsarma wasu abubuwa, musamman irin wannan. Kuma yanzu akwai wani kwamiti mu wanda ke insha Allah muna so mu ga mu za mu fara yin sa, wannan dokokin za mu fitar da su. A workshop din da muka yi, wannan taron da muka yi da su UNICEF da sauransu, akwai speaker, akwai duk masu hannu, masu ruwa da Masu faɗa aji na jiha, wanda ke muna fatan duk sauran jihohi za su kwaikwaya daga gurin mu.
Masu faɗa aji.
Mun samu malamai, akwai doktoci na shari'a da suka zo na shari'ar musulunci. Mun tattauna da su tunda akwai ta'aziri da kotu take da dama ko alkali yayi bisa ga hukunci, in dai ba a hadde ba, Allah bai ce kaza hukuncin kaza, abubuwa waɗannan. To muna nan akwai malamai manya-manya su Ibn Taymiyya da sauransu, sun ba da abubuwa daban-daban. Za a zo a zauna, za an kafa kwamiti, ma'aikatar religious affairs, ma'aikatar kula da sha'anoni na addinin musulunci. Mun zauna, za a gayyaci mutane, za mu zauna, za mu yi subsidiary legislation.
Na'am. Me kenan da Hausa?
Abin da ake sa Wato wani yanki ne karamar doka wanda mun yi shi za mu kai wa majalisa ta jiha, za ta sa hannu ya zama doka, tunda dokar kasa ta ba su dama su yi. To a wannan dokokin abin da ke so, malam, babu abin takaici, malam, lokacin da nake private practice, nake lauyan kasuwa, ina koyarwa, idan aka kawo min case din, a ce har daina karɓar case din ne, a ce yarinya ko ita talla ta yi ciki, da iyayenta sun zo suna kuka suna cewa ne mata ciki, abun suna ma ba za su iya yi ba.
La hawla wala quwwata.
Ga liability, nauyi ya ƙaru a kansu, yaro da za a shayar da shi.
Gashi kuma ɗa irin wannan da aka haife shi a cikin al'umma kyamar shi ake.
Kyamarsa ake.
Kowa bai so a danganta shi da wannan yaro.
To don haka ma shi akasari sai na to me za ka yi? Dokokin ba su ce idan kana zuwa kotu a matsayin ka na malami ka sani, idan aka zo aka ce za ka ce ba ɗanta ba ne, ba ɗansa ba ne. To amma ƙarƙashin wannan ta'azir ɗin mun fahimta, alhamdulillah, tunda lokaci ne zamani ana ta analogical deduction, kiyasi kenan.
Gaskiya ne.
Malamai manya-manya na ƙasa, ba mu ba mu isa mu yi analogy ba, mu yi kiyasi, mun gano. To yanzu muna so mu domesticating nasa a state. Abin da yasa muke so mu yi ƙoƙari mu sanya shi ya zama jiha ta mai da shi doka, za mu iya yin saka, to amma gudun ɗaukaka ƙara.
Doka. Gaskiya ne.
Tunda muna zaune da kotuna da kaga idan yanzu kotun shari'a ta ƙofa shari'a ko ta ce to shikenan, tunda dole sai ka ɗau nauyin yaron nan. To fa in aka ɗauka ƙara fa zuwa daga nan zuwa shari'a ko ta tabbatar an je court of appeal, wataƙila da yake ba za su ce to ai ba ku da wannan hurumin yin.
Tunda ba ɗan shi ba ne da sauransu.
Tunda ba ɗan shi ba ne, za su kawo maka gundarin abin da nasi ya faɗa ne na hadisi. Kaga sai to amma su ba su san cewa akwai maganar za a iya yin kiyasi ba akai.
Wato idan na fahimce ka mai shari'a, kuna haɗuwa da matsaloli game da abin da ya shafi yi ma yara fyaɗe, musamman idan an samu ciki.
Musamman an samu
Sai ya zama gashi yarinya an mata ciki, ta samu ciki, kila an haife yaron nan. Sai ya zama shi dai wannan yaro a musulunci alwaldu lil firash.
Wadda firash
Shi yaro ana danganta shi ne idan aka yi kwanciyar aure.
Wato shimfiɗarsa ta aure, shimfiɗa dai.
Shimfiɗa ta aure, yawwa. To sai ya zama idan mutum ya ma yarinya ciki sai ya tamfarin ɗin shi. Ita yarinyar a wulakance, ɗan da aka haifa a wulakance. Sai a wayi gari wannan yaron in ba aka samu mai kula da shi, abin da ya shafi cin shi da shan shi da suturar shi da karatun shi ba, sai ya zama bala'i Ga al'umma.
a al'umma.
Da haka yanzu ku alƙalai kuke so ku fito da wani tsari, musamman a jihar ku ta Ta Yobe, ta cewa duk wanda ya sake mai 'yan mutane ciki, to za a ɗaura mai nauyin ɗaukar lalurar wannan yaron.
Yobe. Ai Malam Sha'abu, ba nauyin ɗaura lalura ma ta suna ko jego ba. Malamanmu wanda suke sun yi karatu na addini sosai fa, doktoci wanda yake sun kama hanyar professor ma yanzu, mun tattauna da su. Kwamitin nan da aka ba da su zami za su kawo abubuwan da za mu dogoro, sai ya ɗau nauyin yaron nan, makarantar yaro.
Na'am. Ba wai kawai a ce an ya sai ragon suna ko
Gwargwadon arzikin da Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, gwargwadon arzikin da Allah ya kasama masa.
Za mu duba mu gani in makarantar gwamnati ya kamata ya kai shi, ya kai shi. Yaron da ne sai ya kula da shi saboda kada ya zama liability, kada ya zama matsala al'umma.
Mm.
Sannan ɗawainiyar duk su suna da wani abu sai ya yi.
Na'am.
Duk da ma dai al'ada ce, wasu abubuwan al'ada ne, amma dai suna tun da sun shari'a ce sai ya yi.
Shari'a ce. Mm. Na'am.
Ya riƙa kula da yaro, in ba shi da lafiya zai kai asibiti. Kaga Malam Shaibu, wannan zai sa za su guji yin haka yan iskan yara.
Gara ma ya auren ai.
Gara yin auren.
Ya zama dai ya san auren ya yi.
In ya ce kuma zai aure ta, to in ka duba shari'a ta dace za ta istibra'i ko wani abu kuma ta dace, sai auren su je su zauna. Amma Malam Shaibu, abin takaici, yara iyayen yarinya da yarinya shikenan, kai aure ma ba za ta samu ba. Don haka muke so mu zauna mu yi wannan, mu fitar da wannan dokar.
Na'am.
Mu kai wa speaker ya yarda da wannan, to kuma Allah da sauran jihohi sai sun kwaikwaye mu.
Mm. Gaskiya ne.
A yi ya ɗau nauyin jego, ya ɗau nauyin yaro, kai har girman yaro a danganta shi da shi ne ubansa.
Mm. Gaskiya. Gaskiya ne. Kaga gobe ba ya ƙara ba.
Wani ma ba zai ba.
Gaskiya ne.
Ka san har wasu har sadaki suke kaiwa, sai an karɓi sadaki komai sai da yarinya sai mata ciki. Kai wani har kayan irin kayan zancen ne ke kaiwa kawai saboda ya ɓata yarinya mutane, ya ɓata mata mutunci.
La hawla. Ba wai burin shi ya aure ta ba, dan dai a gamsu da shi ya samu daman.
Ba burinsa ba, burinsa ba. A yadda da shi a ce da gaske aure ne. To kuma ka san shaidan, kuma iyayen ma sai a bar wai yaro da yarinya ko su biyu suna zance a waje.
Mm. To ai shi sa kamar yadda ka faɗa matsalolin da yawa sai ka rasa ma ta ina za ka magance.
A cikin duhu kuma fa sai ka zo wucewa fa. Ba kotu kaɗai ba ce za ta magance wannan. Mu dai wannan shine abin da za mu yi.
Gaskiya ne.
Kuma na tabbatar idan muka yi wannan wallahi zai rage.
A gaskiya ne wannan, tabbas wannan haka yake.
Zai rage malam.
Gaskiya wannan tabbas haka yake.
Eh.
To malam, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya dace da mu. To malam, yana ga cikin matsalolin da nake hararowa game da gudunmuwar da ku alƙalai za ku bayar game da abin da ya shafi wato yi ma yara auren dole. So da yawa wata 'yar takan lalace ta zama karuwa ta bi duniya saboda an aura mata mijin da ba shi ta so ta aura ba. Mene gudunmuwar ku ku alƙalai na ceto al'umma ta zama ta gari don magance auren takayya da ake tsakanin al'umma, wanda ake yin aure tsakanin kuma ba a so kawai don uba ya ga yana so, kamar yadda iyayenmu suke a da. Kaga da kawai mutum zai dai tadda mata, kaga irin tarbiyyar ko da bambanci a yanzu.
Eh, ba zai haka ne.
To yanzu a matsayin ku na alƙalai, me wace gudunmawa gare ku?
Ni ina da kawu ko da ina Lagos aka kira shi kakanmu lokacin Allah ji kare kawai da ya zo ce shiga ɗakinsa.
Na'am. To.
Ya shiga ya samu matarsa suna nan kuma sun haihuwa sun aurar.
Hmm?
Kaga a da kenan.
Bai san ta ba, bata san shi ba.
Sai ba su san shi ba. Kaga wannan yanzu ba zai faru, zai wahala.
Yanzu ba zai yiwu ba.
To gaskiya gudunmawar da kotuna za su bayar ko kuma muke bayarwa musamman dangane da auren dole tana akwai ta.
Mm. Na'am.
Kuma akwai hukunci dama wanda yake ba sabon abu ba ne.
Na'am.
Amma akasari yawanci saboda al'umma ko kuma su yaran da za a aurar ba su san da wannan ba.
Na'am.
So da yawa idan aka kawo ƙara ko ita yarinya ta yi gudu ta zo, in dai za ta zo kotu ta ce to za a mata auren dole ba ta son miji.
Mm. Mm. Na'am.
To mukan rarrashe su mu ce to a nemo uba.
Na'am.
Idan aka nemo uba za a tambaye shi. To amma kar ka manta akwai babban matsala, mutane sai a ce ta kai ubanta ƙara.
Ita al'umma mu kenan sai a ce wacce ta kai ubanta kara.
Ita al'umma, matsalar al'umma kenan. Eh, ta zama tsinanniya kaza kaza yan uwanta.
La hawla wala quwwata illa billah.
To wannan yakan tunzura su tafi. To amma dai akwai yanzu musamman alhamdulillah akwai irin kwamiti na shari'a da sauransu, yawanci sukan shiga mu a gurin mu irin wannan abun.
Mm. Mm. Na'am.
Kwamitin shari'a dama za su zauna su yi ƙoƙari su sasanta.
Yawwa.
Idan ya fi ƙarfinsu tunda ba su da hukuncin yin abun zartar da hukunci, ba su da ƙarfin ko kuma damar yin hukunci, sukan da kansu sukan ɗauka.
Mm.
Alhamdulillah muna da mutane masu ƙoƙari wallahi su kawo kotu.
Mm. Na'am.
To an kawo kotu ne abin da muke yi mukan bincika mu gani tunda akwai haƙƙi na ijbar na uba wanda yake zai iya zaɓa ya tilasta wa 'yarsa ya zaɓa.
Mm. Gaskiya yana daman ya tilasta ma yarinya.
To amma fa sai shi ma sai mijin ya zama da cewa mutumin kirki ne.
Gaskiya ne.
Idan har kotu muka tabbatar ba mutumin kirki ba ne to gaskiya ba za a ba shi ba.
Mm.
Za mu karɓe wannan haƙƙi nasa na ijbar ɗin a matsayin na alƙali wanda yake yana nan a cikin littattafai na malikiya.
Mm. Mm. Kai a matsayin ku na gaskiya ne.
So shi hakimi, shi alƙali ko mai hukunci sai ƙoƙarin ya gani cewa a nan an sa ko da iyayen sun ce ba za su zama mata alwali ba sai ya zama mata alwali ya ɗaura mata aure.
Gaskiya ne.
Wannan mun yi shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Mm.
Alhamdulillah.
To kun bayan wannan bani akwai abin da nake hararowa game da matsalar auren dolen nan. Kaga yarinya ce aka batta ta zama gansamemiyar budurwa. Yarinya da ta gama sakandare kila har ta yi jami'a. Ta riga ta waye, ta iya bambancewa tsakanin matasa da samari da Class class, wato kashe-kashen matasa. Kaga yi mai irin wannan auren dole abu ne mai wahala. Tana da group group na chatting da take yi da matasa da 'yan mata da sauransu. Ban san jawo hankalin da ya kamata ka yi musamman ga iyaye ba game da lura da lokacin da uba yake da hurumin tilasta 'yarsa. Domin akwai lokacin da ya matakin da yarinya za ta kai fa sai dai a shawara da ita.
Sai dai a shawara da ita.
Tilasti ba zai wahala.
Zai wahala.
Ban san me gudunmawar da za ka bayar a nan ba.
To alhamdulillah, shawarar da zan bayar ko kuma gudunmuwar da ya kamata na bayar, wannan abu ne wanda yake abin takaici a cikin al'ummarmu. Ba ma irin wanda suka yi makaranta ba. Yarinya 'yar talla ma kai ka sha gani za a ganta gansame ta girma.
Gaskiya ne.
Wanda yake tafi ƙarfin iyayenta.
La hawla wala quwwata illa billah.
To ma gaskiya babban irin wayannan musamman masu ƙananan ƙarfi akwai neman abin duniya da kuma rahin ƙana'a.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ka faɗa, mai la guni la yasminu wala yughni min ju'i, dan abin da za a siyar an kasa haƙura.
La yasminu wala
Lalle akwai wannan ba fita an ɗan yi wani abu ba za a samu abin da za a ci ba.
Gaskiya ne.
Amma gaskiya ba su ba ne akasari, ni na sani.
Gaskiya ne.
To dan abin da ba zai mu koma ba kun jawo kun bar yarinya har ta girma bata samu miji ba. Wataƙila kuma iyayen suna nan sun zuba ido suna neman mai wani abu.
Sai mai
Ko yarinya ta gama sakandare ta zo ta zauna. Ba za a bata wani dan malamin makaranta ba firamare. Wallahi wani yaro mun yi sakandare su yake gaya mun lokacin yana koyar, yanzu yana Abuja yana aiki. Ko shine yasa ma ya gudu daga aikin koyarwa, yana koyarwa a sakandare. Ya ce wallahi yana tafiya a cikin duhu a wani layi, an ɗauke wuta, ya ji mata suna fira, wance har yanzu miji wallahi ko dan malamin makarantar nan bata samu ba. Ka duba gani mala, ko dan malamin makarantar shi ne na ƙarshe.
Wato malamin makaranta shi ne dan Wato ana aurar da shi ne a matsayin maneji.
A Matsayin maleji.
To Allah ya sauƙi. Mai shari'a, ina ganin ya kamata mu dan dakata mu je hutun rabin lokaci.
To alhamdulillah.
Dan ba mutane dama su numfasa.
To masha.
Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kar a yi nisa da mu, za mu takaita mu je hutun rabin lokaci, sai mu dawo mu daura daga inda muka tsaya. Muna tare da mai shari'a Hafiz Sharif Tahir daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Ku kasance tare da mu, za mu dan numfasa mu dawo.
Alhamdulillah.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.